Sabuwar hanyar da ake damfarar mutane a social media. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ka yi like akan wannan bidiyo. A yau na zo muku da wata sabuwar hanya wacce ake damfarar mutane a social media. Duk da cewa wannan ba sabuwar hanya ba ce a wurin wasu, amma wasu a wurinsu sabuwa ce. Wato wannan hanyar akan yawan amfani da ita a Facebook da sauran kafafen sada zumunta. Ana amfani da hanyar ne ana nuna kan cewa an yi wani deal ko an yi wani abu na samun kuɗi ko an yi wani kasuwanci an samu kuɗi. Wanda idan ba ku manta ba, a baya akwai wani tsari na Binomo da suke yawan turawa mutane ko su yi hacking na account ɗin mutane, su yi je su yi posting kan cewa sun sa kuɗi sun samu ninkinsa. Misali, ka sa 10,000 ka samu 30,000. Suna yawan yin irin wannan, ko ka sa 100,000 ka samu 200,000 ko 300,000. Akan yawan irin wannan posting. To ganin waɗannan hanyoyin an gano su, shine suke amfani da wasu hanyoyi wanda zan nuna muku ita yanzu kamar haka. To idan mutum mabiyin Facebook ne ko yana yawan bibiyar kafafen sada zumunta, to zai ga ana yawan posting kala-kala a groups groups. To za ku gan shi kamar haka yadda kuke gani a nan, haka abin yake. Misali, za ku ga sun rubuta kamar haka: "Assalamu alaikum mutanen gidan nan." Za su yi bayani kan cewa wallahi ga wata dama ta zo har gida. Ya sa 30,000 hannun jari ya samu 90,000 a cikin mintuna 45. Kamar da yadda kuke gani haka za ku gani su ce wai wani sabon platform ne, ka yi magana domin samun wannan garaɓasa ta wannan lambar. Suna yawan sa, suna amfani da sunan mace su ce wai ita ce, wanda a jiki za su yi screenshot na abin da suka samu, na kuɗin da suka samu, kuma za su yi screenshot na chatting ɗin da aka yi. Wanda nan idan kun duba ga nan chatting ne, an yi chatting. To wannan duk fake ne, fake chat ake haɗawa. Yanzu misali da za ka yi wannan lambar magana a WhatsApp, to za ka ga an maka bayani kan cewa gashi gashi ga yanda har alert na ƙarya duk za a iya turo ma. To saboda haka duk inda kuka ga wannan abu, kar ma za ku ɓata lokacin ku, domin kuwa damfara ce. Ta yaya wani irin kasuwanci ne za a ce a cikin minti 45 ka sa 30,000 ya koma 90,000, ka ci ribar 20,000, ka ci ribar 40,000 a lokaci ɗaya? Ta yaya? Ai ba zai yi ba. Ba zai iya ce ka ninka riba har sau uku ba a cikin minti 45. Kowane irin kasuwanci ne dai wannan, kana ji ka san dama wannan kawai damfara ce. Saboda haka kada mutum ya kuskura idan ya ga irin wannan, ko a biyo shi ta Facebook ko ta Twitter ko ma ta ina ne, kar a biyo ka a nuna ma abu da gaske ne, don har screenshot har komai suna nuna. Kamar yadda kuke gani dai haka abubuwan nasu yake, duk da suna iya canza salo-salo. Bari mu buɗe kowane hotuna ku gansu one by one. Misali, yanzu idan kun duba wannan hoton, gashi nan a jiki, gashi nan an yi sallama, an amsa, an tura, an ce wai zuwa anjima za a turo debit alert waye da waye, duk gashi nan. Nan gashi nan an turo kuɗin, nan gashi nan. To wannan duk fake alert ne ake haɗa shi, sannan shi kansa chat ɗin fake ne ake haɗawa. Ana haɗa fake chat dama. Na gaya muku ana haɗa fake chat. To nan duk sun yi amfani da fake chat ne suna ta yayyaɗawa. Duk da dai mutane da dama sun gane wannan abun ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To amma na san duk da hakan akwai wasu da dama wanda har yanzu idan sun yi hakan za su yi tunanin da gaske ne. Saboda haka idan za a ce wai kasuwanci za ka ninka ribarsa sau uku a cikin minti 45, ai da yanzu kowa ya zama mai kuɗi. Don haka sai a kiyaye, kada a kuskura a shiga irin waɗannan tsare-tsare. Suna nan ta kowace hanyoyi. Kai duk wani ma kasuwanci da za a ce wai za ka samu riba a cikin wasu mintuna kaɗan, ko a ce ka turo kuɗi kaza, in dai baka ma san mutum ba, kada ka kuskura ka yi. Ko ka san shi, in baka san wai ga gun zamansa ba, ga garinsa ba, kada ka kuskura ka yi. Saboda intanet ko social media ta ɓaci sosai da damfara. Da yanzu damfarar da ake a social media ba a fiye yin ta ma a zahiri ba, kasancewar hanyoyi da dama ake bi na wannan damfarar. Saboda haka sai a kiyaye, duk inda aka ga irin wannan sai a yi ƙoƙari a guje wannan hanyar. Idan ka ga ma mutum yana turo ma irin wannan, za ka iya blocking ɗinsa. Kawai ka rabu da shi, saboda kar wani lokacin wani ta iya yiwuwa ya gani a wayarka ya je ya shiga ba tare da kai ma ka sani ba. Sannan kuma wannan bidiyo a yi ƙoƙari a yi sharing ɗinsa domin mutane su amfana, saboda wannan abu ba abin da za a gani a ƙyale ba ne, dole a tuttura domin wasu ‘yan uwa su amfana. Allah ya sa mu dace.